Yawa jama'a, ga mai suburbuɗa nan ya an tayo ba ƙaƙƙautawa.
Sai kwa muso ku daga cakwalkwalin cakwakiya ya an taya ku zuwa cakwalkwalin kodumo.
To ai kenan.
Mai suburbuɗa. Ya danno. Mai suburbuɗa. Ya fado. Mai suburbuɗa. Ya antayo. Mai suburbuɗa. Ya zo da sambada.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ya zo da gambara.
Kana kimtse.
Mai suburbuɗa. Zai amsa tambaya.
A kafta.
Mai suburbuɗa. Ai dole ya yi suburbuɗa.
Ni ma ran kila ba za a bar na baya ba.
To ai kaji.
Dole ni ma in san malo baitina.
Ko kiɗan ma baya.
Domin kwamushe singi singin nishaɗi. Ku kasance da wannan shiri na Mai Suburbuɗa. Mai Suburbuɗa.
A kafta.
To ai kenan. Fece!
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake jamewa a cikin wannan shiri wanda ni Buzo Dan Filla ke gabatarwa, shiri wanda yake zuwa muku a tashar Dala FM mita 88.5, shiri mai suna
Mai Suburbuɗa.
Kuna tare da ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Buzo Dan Fillo. Kafin mu nutsa a cikin wannan shiri, ina so na fara da miƙa saƙon ta'aziyya farko ga iyalan mamacin, ga Freedom Radio da Dala FM, ga ilahirin ma'aikata da kuma ma'aikatan aikin jarida, ga jihar Kano, ga arewacin Najeriya da kuma kanta Najeriyar baki ɗaya. Allah ya ji kan Malam Umar Sa'id Tudun Wada, Allah ya rahama masa, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Mun yi matuƙar jin rasuwar wannan bawan Allah, kasancewar shi ya fara bamu dama, shi ya fara bamu kafa a gidan rediyo a jihar Kano a lokacin da kusan kowa kyarar mu yake yi, ana ganin ba mu san me muke yi ba da dai sauransu. A wancan lokacin ya zame mana garkuwa, ya zame mana uba, ya kasance mai bamu kyawawan shawarwari. Allah ya baka lada, mun gode, mun gode. Allah ya rahama maka, Allah ya ji kanka. Masu sauraro, musamman masoya Mai Suburbuɗa da shirin Mai Suburbuɗa, don Allah ina barar addu'o'inku ga wannan bawan Allah. Allah ya kai haske da sanyi cikin kabarinsa. Jama'ar kasuwar Wambai, jama'ar kasuwar Rimi, Kwari, Sabon Gari, jama'ar cikin gari, jama'ar wajen gari, jama'ar bayan gari, jama'ar jihohi da kuma ƙasashen ƙetare, ina barar addu'ar ku, sannan ina muku maraba zuwa wannan shiri na Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku daga tashar Dala FM mita 88.5. Ina so ku sani cewa yau shirin namu a shaƙe yake da annashuwa, haka zalika da nishaɗi ba ƙaƙƙautawa kamar yadda aka saba. Sannan mun an tayo muku da matuƙa shiri waɗanda za su taya ni gabatar da wannan shiri har zuwa lokacin da za mu ce kowa ya tattara nashi ina shi ya ruguntsuma ya fece. Kuma kamar yadda aka saba bisa al'adar wannan shiri, akwai sassa daban-daban wanda kowanne daga ciki akwai abin da yake tafa da. To amma haka zalika dai bisa al'adar wannan shiri, kafin na an tayo muku da sassan shiri, haka zalika da matukan shiri, mukan je mu saurari waƙar buɗe shiri. Idan muka dawo sai mu ɗora daga kan ƙadamin bakin jadawali. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu antaya zuwa sashen kaftu waƙa domin mu saurari waƙar buɗe shiri, wacce za ku saurara mai suna Gangariya daga bakin Malam Six. Kuma na sadaukar da wannan waƙa ne ga dukkanin masu sauraron mu daga kasuwanni daban-daban da suke faɗin jihar Kano, har ma da na sauran jihohi waɗanda kuke sauraron mu daga can. Kasuwa ta yi, kasuwanci ya yi, saboda haka ga waƙa daga bakin Malam Six mai suna Gangariya, da fatan kowa da kowa zai samu riba, ya samu rabo. Gangariya a kafta.
It's Youngest Hassan on the beat, baby.
Malam Six.
Top Track Music.
Gangariya, kin tashi lafiya? Ina kwana, baby, ya gajiya? Daren jiya, ya wuna ya biya. Kyakkyawa, ki amsa gayyata ta. Bani moro, sanki da ke mini horo. Alakoro, sanki a raina garo. Gangariya, ban gano kamar ki ba a duniya, ba zan so watanki ba.
Na mafarkin ki nake, dare rana tunanin ki nake. Gangariya, ke ce ta ɗaya. Gangariya, murmushin ki ya biya. Gangariya, baby kin biya. Gangariya, bahaushiyar gargajiya. Gangariya, ke ce ta ɗaya. Gangariya, murmushin ki ya biya. Gangariya, baby kin biya. Gangariya, bahaushiyar gargajiya. Insha Allahu ni ne nan zan aure ki. Nitsatsiya na gaza samo tamkar ki. Ta farkon fari mata ba sa kamo ki. Madubin kallo ba zan bar ganin ki ba. Malam Six naki ne yake kadai. Kowa so ya raba mu mu tare mu ce alawadai. Zakwai zakwai baby mi soyayyar mu madagwai. Da ni da ke ba a ji kanmu ba. Gangariya, ke ce ta ɗaya. Gangariya, murmushin ki ya biya. Gangariya, baby kin biya. Gangariya, bahaushiyar gargajiya. Gangariya, ke ce ta ɗaya. Gangariya, murmushin ki ya biya. Gangariya, baby kin biya. Gangariya, bahaushiyar gargajiya.
It's Hassan, the youngest producer.
Gangariya, to, gangariya.
Hehe. Waka daga bakin Malam Six kenan, waƙa mai suna Gangariya, da fatan masu sauraro kun samu gangariyar nishadi ba kautawa. Idan yanzu aka yi kicibis da wannan shiri, to ana sauraron shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa a tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Filla Inkiya.
Mai Suburbuɗa.
To mun saurari waƙar buɗe shiri, yanzu kuma za mu antaya cikin shirin gadan-gadan ba ƙauƙautawa, yayin da zan fara antayo muku da sassan da shirin namu na yau zai kunsa. Daga nan kuma sai na antayo muku da makabtan wannan shiri, ko in ce matukan wannan shiri, wanda za su taya ni gudanar da wannan shiri har zuwa lokacin da za mu tattara namu namu murgun tsuma mai fece. A shirin namu na yau za mu antayo muku da sashen kishin kai wanda ya kasance dama shi jazaman ne a cikin kowane shiri sai mun gabatar da shi, duba da muhimmancin saƙon da wannan sashe ya kasance yana aikawa. Wallahi na samu saƙonni bila adadin daga masu sauraro na cikin jihar Kano, na wajen jihar Kano, kai har ma daga na wasu ƙasashen, suna tabbatar min hadda rantsuwa cewa wallahi tallahi sashen kishin kai ya canza musu rayuwa yadda ya kamata. Kuma dama tun farko dalilin da ya sa aka shigo da wannan sashe a cikin wannan shiri kenan, saboda yaranmu, matasanmu, kai har ma manyanmu suna buƙatar wani abu da zai ƙarfafa musu gwiwa, ya ƙwarara musu zukata, ya ingiza su zuwa cimma nasarar da ya kamata su cimma a rayuwarsu. Saboda haka sashen kishin kai sashe ne mai muhimmanci, kuma za mu dinga gabatar da shi kamar yadda muka saba a cikin kowane shiri, imma na ranar Litinin, imma na ranar Alhamis. Wannan shine. To bayan nan kuma akwai sashe na maudu'in mu'amala wanda shi ba wai yana da lokaci ba ne a cikin wannan shiri, ana tattauna shi ne a tsakankanin matuƙa shiri yayin da shiri yake gudana daga farkon shiri har zuwa ƙarshen shiri. Za ku ji maudu'in wannan sashe nan ba da jimawa ba. Sai kuma sashe na uku a cikin wannan shiri wanda shine dogon labari, ci gaban soyayya ta da wata bamusuriya a Cairo. Kun dai ji daidai inda labarin ya tsaya a satin da ya gabata, saboda haka zai dora daga wannan waje zuwa gaba ta gaba. Ban manta ba fa da nace muku zan faɗa muku maudu'in mu'amalar mu na shirin yau. Ku dai kawai ku biyo ni a cikin wannan shiri, insha Allah idan lokaci yayi za ku ji. Don magana ta gaskiya yau akwai suburbuɗa. Eh, akwai suburbuɗa ba ƙauƙautawa. Yanzu kuma zan antayo muku da matuƙa shirin namu na yau. Da fari gare ku ga babban mutum. Babban mutum, barka da an cewa zuwa wannan makabta ta shirin Mai Suburbuɗa.
To madalla Buzo Dan Filla, na ji daɗin kasancewa da kai da sauran 'yan uwana da kuma masu sauraro a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana babban mutum. Na gode sosai sosai, da fatan zuwa lokacin da za a tattara a fece daga cikin wannan shiri an samu ƙaruwar al'amari guda ɗaya ko biyu ko uku, iya adadin iya nasarar. Madalla.
Godiya sosai sosai babban mutum da an taiwa zuwa wannan cakwalkwali. Kuma na lura a gaskiya yanzu kusan yadda nake gani fa ma'aunai sun fara nuna cewa fa yanzu fa ka fara shura a tara masoya, kusan kana so ka bige wa'e, amma dai ba zan ce komi ba.
Insha Allah dai lokaci zai nuna, kuma su kansu masoyan za su nuna. To yanzu kuma za mu anta zuwa matukin shiri na gaba wanda ba kowa ba ne face Malam Sheikh Ustaz Lazi. To maraba lale Ustaz Lazi.
Wato assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku a cikin wannan makafta. Buzo na Fillo, na ji daɗi da ka gayyato ni zuwa wannan shiri. Duk da misali bisa yadda tsari yake, na ji ka ce mun da mai asali yadda tsari yake. Wato ainihin misalin a shirin ranar Litinin ne nake antayewa cikin wato ainihin wannan makafta. To na ji daɗin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, amma dai alhamdulillah.
To Ustaz Lazi, mun gode sosai sosai. Sai kuma tukin shiri na uku wanda ba kowa ba ne face.
Gaskiya Buzo dan Fille, ni tukunna ma dai akwai abin da ya riga ya zauna a raina, dole ne na fito da abin da ke zuciyata.
Me haka Rangila? Ya za a ban gabatar da kai ba kawai ka fara ka katse ni ka fara jawabi? Ina ake yin haka? Wani irin tsari ne wannan ka zo mana da shi?
A to ai kai ma na ga ka zo da wani sabon tsari ne wanda ban fahimta ba. Saboda ni a kullum duk yadda za a tauye ni a cikin wannan shirin na fahimci abin da ake yi kenan. Sai a dinga haɗe min baki, a dinga yin abubuwa wanda za su dinga sawa ana gani na kamar wani kaskantacce.
To me aka maka? Duk da cewar yanzu doka ka karya, duk wata dama ta hukunta ka ina da ita a halin yanzu. Amma dai bari yi maka adalci, bari in saurari uzurinka tukunna. Menene yasa ka katse ni ban gabatar da kai ba, ka tsomo baki kai magana?
Gaskiya na fusata ne.
Ka fusata zagin ka na yi?
A'a.
Dukan ka na yi?
A'a.
Na ci zarafin ka ne?
Eh to a kaikaice.
A kaikaice kamar ya?
An taba min kimata.
Ta wace hanya kenan?
An gabatar da babban mutum.
Aha.
Sai kuma madadin a gabatar da ni, aka gabatar da wannan mai cin reshen bishiyar.
La haula wala quwwata illa billah. Yanzu Rangila ashwakin ne kake kira reshen bishiya?
Na bishiyar rimi ma kuwa, dan rena hankali kawai.
Dakata Ustaz Lazi, kar ka ce masa komi, bani da shi. Farko farkon lokacin da aka fara gabatar da wannan shirin, waye ya zo yana korafin cewa shi baya so a dinga gabatar da shi daga farko saboda ya lura shekaru ake bi, kuma baya so a dinga gwada cewa shi ya fi kowa shekaru? Waye ya faɗa haka? Waye ya nuna haka? A cikin shiri ya faɗa haka, a bayan shiri ya same ni ya gaya min haka, ya roƙi alfarmar a daina yin hakan. Wane ne shi? Ka yi magana, ina jin ka kana rarraba ido kamar namijin kifi.
Ni ne.
To, saboda haka kai ka faɗi cewa ga abin da kake so, sai aka yadda ake maka, ake gabatar da kai a tsakiya. Yawanci in an gabatar da na farko sai a gabatar da kai a tsakiya, ko? Haka ne?
Eh.
To shikenan, sai yanzu kuma sai aka zo aka gabatar da kai a ƙarshe ma, wanda ko da masoyanka ne aka nemi shawararsu za su ce a'a lallai ai kai ne ƙarami mafi ƙarancin shekaru, kai ya kamata a sa a ƙarshe. Amma yanzu an sa ka a ƙarshe saboda tsaban annamimanci da munafunci, ka zo ka juya magana har da karya mana dokan shiri. To ni zan ma sallame ka kawai ka fita daga cikin wannan shirin namu na yau.
A Buzo na Fillo, sam sam kada a yi haka. A bar shi ya zauna a cikin wannan shirin. Kada a hukunta shi, ni ina ganin hasali ma zaman sa a nan shine zai fi zama masa hukunci, saboda na fahimci inda ya dosa.
Ban gane ba, me kake nufi Ustaz Lazi?
Eh, wato ainihin ka kawo kunnenka in maka jawabi.
To. Oh, to.
Mutum yana tufka yana warwara. Kai, duniyar na akwai munafukai. Wai mutum ya dinga zuwa yana cewa abu haramun ne amma kuma ya dinga yi saboda shi abin ya zo ta kansa, ya ga zai amfana da abin kuma sai ya danne wannan haramcin sai ya abin.
Subhanallah, Rangila, ni kake kira munafiki ko kuma Buzo na Fillo kake kira?
A'a, kana neman dai ka haɗa da shi ne ai. Kai ka san dai me nake nufi ai, ka sani.
Kaga malam, bai wani abu da za ka yi mana idan ba tsoro ba ka kawo aya ko hadisi, ka kawo idan ka isa.
Kai da ma gani kake duk wani wanda bai riƙe wannan reshen a hannunsa ba gani kake bai san komai ba. Baka san ni ma na yi karatun ba ne, na fa san abin da nake yi fa. Ba wai kai ka ganna haka, wallahi na san abin da nake yi. Sai in kawo maka aya yanzu yanzun nan.
To wato ainihin aya abin da nace ka kawo kenan, ka kawo aya ko kuma hadisi wacce za ka kare maganar ka da ita. Idan ba haka ba kuma to wallahi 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 sai mun dora shari'a da kai, kuma wallahi in hizba ne za su raba mu da kai, billahi alazim.
To yi kenan. Ka manta da wannan ayar da take cewa wailul lil mutaffifin, ma'ana bone ya tabbata ga masu rada.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ustaz Lazi, mutumin fa yana fa da gaskiya. Ka saba lamba.
Ya salam, astaghfirullah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah.
Hayya, za ka sani ai. Kaɗan maka gani wallahi tallahi. Za ka sani.
To tunda abin ya zama haka, ma sauraro yanzu ba ba.
Ya, ai Buzo na Filo dole ka kasa magana ai. Aha, eh, ta. Shikenan, yau a shirye na shigo.
Kai shiru. Masauraro, yanzu za mu an taya zuwa sashenmu na farko a cikin wannan shiri, sashen kishin kai daga taskar babban mutum.
Da wannan nake cewa a kafta.
Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, yanayi sauya uzuri, kuma ya ƙunshi labari ne akan wata makauniyar budurwa da ta tsani kanta a dalilin larurarta ta rashin gani. Ta tsani komi ta kuma tsani kowa, amma banda mutum ɗaya wanda shine saurayinta da take matuƙar so da ƙauna, da har ta kai ga taƙiyar da ya aure ta saboda kada larurarta ta shafe shi. Ya yi juyin duniyar nan amma sam taƙi saboda san da take masa da gudun rashin jin daɗinsa sun fi ƙarfin son ganin kanta da take yi a matsayin matarsa. Sai dai ta yi alƙawarin cewa shakka babu a duk ranar da idanunta suka buɗe, abu na farko da za ta fara yi shine ta aure shi.
Masoyi, kada ka damu. An faɗa min cewa ganina zai iya dawa da zarar na samu wanda zai ban sadakar idanunsa. Saboda haka a halin yanzu likitoci jira suke a samu mai sadaukar da sashen jikinsa domin mabukata.
Haba masoyiya, ta yaya mutum kawai zai zo asibiti sadaukar da sashen jikinsa ga mabukata sai ka ce shi baya buƙatar abinsa? Ke ma aikin san da kamar wuya.
Masoyi, ka san akwai waɗanda sukan kamu da irin cutar da lokacin su kawai suke jira ko kuma su game da wani haɗari wanda ba za su rayu ba. To wasu sukan je asibiti su cike takardu cewar ko da irin waɗannan abubuwan da na lissafo sun same su, to sun sadaukar da wani sashe ko duka sassan jikinsu ga mai buƙata, tunda su kan ba za su buƙace su ba bayan mutuwa. Irin wannan ake jira a halin yanzu.
Na fahimce ki masoyiya, ba mu san koyaushe Allah zai kawo mana irin wannan ba, amma Allah ya kawo.
Amin masoyi.
Ai kuwa ba a yi kwana uku ba sai likitoci suka kira wannan budurwa kan cewa an fa samu wanda ya bayar da sadakar idanunsa. Shikenan sai murna tana faɗin cewa lokacin aurenta da masoyinta ya zo. Aka sa rana aka yi wa makauniyar nan aiki, aka ɗora mata sabbin idanu. Ai kuwa da aka warware idanun daga bandeji, budurwa tana kauɗi cikin ƙaguwarta ga masoyinta, tana kallonsa sai ta ga ashe makaho ne. Ya yi murmushi cikin murna ya ce mata,
Masoyiya, yanzu kam lokaci ya yi, Allah ya kawo ranar aurenmu.
Gaskiya kai haƙuri. Yadda na haƙura da auren ka kasancewa ta makauniya, kai ma ka haƙura muddin kana so na yadda na so ka.
Kika so ni, yanzu kin daina so na kenan? Ba komi, na gode masoyiya, sai an jima.
Shikenan saurayi ya yi tafiyarsa yana kukan karayar zuciya. Bayan wasu kwanaki, budurwa tana cikin harkokinta, kawai sai ga wasiƙa daga saurayinta wanda ta juyawa baya, inda yake cewa,
Kin ƙalubalanci sona har kika nuna na rabu da ke idan har sona ya kamo naki, to wallahi ya ma zarce naki. Ba lallai ki yarda ba, amma hakan bai dame ni ba. Magana ta ta ƙarshe da ke ita ce, ki kula min da idanuna.
Allah sarki, ashe dama wannan saurayi yana gani, amma ya sadaukar da idanunsa ga masoyiyarsa domin ya bata damar cika ƙudurinta na aurensa da zarar ta dawo tana gani. Amma kuma sai gashi abin mamaki, abin tausayi ya faru. Wannan budurwa da zarar ta samu sauyin yanayi, nan take uzurinta ya sauya. To ku sani da yawa daga cikin mutane haka suke, face waɗanda suke da jini, ɓargo da tsoka na halacci. Wani muhimmin darasin ɗauka a nan shine, kada ka zama mai kirki ko mai kyautatawa domin kai ma a yi maka. Idan har kai haka, to ka saba lamba. Ka yi don Allah, ka yi don mutuntaka, ka yi don kasancewa ɓangaren gyara, ka yi don zama misali, don zama abin koyi. Ka sa a ranka cewa ba kowa ba ne yake kyautata maka ko yake rububinka don yana son ka ko ya damu da kai ba. Wani yana yi ne don kawai baya da wani zaɓin da ya wuce hakan. Wani kuma yana hakan ne domin a nan yanayi ya ajiye shi. Saboda haka da zarar yanayi ya sauya, ba sai na ƙarasa ba. Magana a nan ita ce, in za ka kyautata, ka kyautata ba tare da tsammanin samun kyautatawa ba. Iyaka idan ka gane mutum bai cancanci kyautatawarka ba, rabu da shi ka kyautatawa wanda ya san kimar kyautatawa. Ban ce ka zargi kowa ba, ban ce ka yi kuɗin gora ba, amma ka sani cewa da yawa daga cikin mutane sabon yanayi yakan sanya su sauya uzuri. Saboda haka nan gaba idan sun maka, zuciyarka ba za ta jijjige ba. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna yanayi sauya uzuri. Na gode.
Tabɗi jam. Gaskiya wannan sashe na yau da nauyi yake. Nauyi a cikin zuciya, nauyi a cikin tunani. Wannan al'amari ne da ke buƙatar a nutsu a yi dogon nazari a kansa. A duba shi da idon basira da tunanin basira.
Babban mutum, a madadin masu sauraro, a madadin masoya, a madadin mu karan kanmu, godiya muke sinki-sinki, lodi-lodi.
Ba komi Buzo ɗan Fillo, ai yi wa kai ne. Buƙatar mu ita ce muga cewar mun mutuntar da kanmu, mun kuma mutuntar da tunaninmu.
Gaskiya ne babban mutum, da wannan kuma jawabi naka da kai magana ka ce mutuntar da kanmu da mutuntar da tunaninmu, to da wannan ne zan gabatar da sashen maudu'in ma'amala na shirin yau, wanda zai mai da hankali ne akan zubin tunani wanda shi ke haifar da nau'in ma'amala, ma'ana irin yanayin zubin tunaninka irin yanayin ma'amalarka. Wato babban mutum, kwanakin baya akwai wasu abubuwa da suka faru waɗanda suka bani mamaki kuma suka bani kunya. Saboda haka na ƙudurta a raina cewa lallai idan na zo shiri dole na kawo waɗannan abubuwa mu tattauna a kansu a wannan sashe na maudu'in mu'amala. Saboda abubuwa ne waɗanda suna da haɗarin gaske, amma ta yi wani shi kawai kalla ya ce to menene, dama ya riga an saba. An saba ba hujja bace malam. Kowa yana so al'ummarsa ta kafa tarihi mai kyau, ba tarihin an saba ba. Na gaya muku cewa akwai abubuwa guda biyu da suka faru waɗanda suka bani mamaki kuma suka bani kunya. Na farko, 'yan wasu kwanaki haka da suka wuce akwai wani daga cikin ma'aikatanmu wanda yawanci ayyukansa sun danganci sa ido ne akan shafukanmu na yanar gizo. To shine fa ya jawo hankalina akan wani al'amari. Akwai wani hoto da muka ɗauka daga wasu daga cikin yaran gidanmu. Yara ne mata 'yan shekara 9 zuwa 10. Daga cikin hotunan da muka ɗauka ne lokacin shagulgulan bikin sallah da ya gabata. A hoton na sun kuyo daidai setinsa haka su biyu. Ɗaya ta sumbace ni a kumatuna na dama, ɗaya ta sumbace ni a kumatuna na hagu. Sai ya zama wani daga cikin masoya mai suburbuɗa ya samu hoton ya je ya ɗora a shafin Algaita Films. Shafi wanda masoya na hakika suka buɗe kuma ta shi suna yaɗa manufofin Algaita. Wannan shafi ya kasance ya fi kowane shafi na masoya da ni dai na gani adadin masoya. Domin masoya da suke wannan shafi sun kai kusan 700,000 ina ga. Shi wannan wanda ya ɗora hoto sai ya rubutu na jinjina da kuma gaisuwa ga sauran masoya. Da yawa suka zo suna amsa gaisuwar, wasu suna mai da fatan alkhairi da dai sauransu. To amma abin da ya ba wannan jami'i na mamaki ta kai ga har ma sai da ya ɗauko al'amarin ya kawo gabana shine abubuwan da ya ga wasu sun zo suna rubutawa a akwatin sharhi wato comment box. Wai kuma a hakan masoya ne fa. Wani ya zo ya rubuta wai abin ya ma yawa ai. Wani kuma ya zo ya rubuta wai 'yan iska fasikai. Wani ya zo ya rubuta Allah ya shirya. Wani babban shehi malami kuma ya zo ya rubuta wai kai a tunaninka burgewa kai ina a'a sam duk mai hankali ɗaukar ka zai yi a matsayin jahili fasiki wanda bai san meye rayuwa ba. Turƙa shi. Ku ji fa irin wannan abu masu sauraro. Mutum sai ya je ya kwaso duhun kansa daga wani waje, sai kun zo kun kintsa wani al'amari mai amfani mai alƙibla sai ya zo ya rufa muku a wajen. Wannan shine irin misalin da babban mutum yake muku magana a kai na bakar aniya. Na farko ka zo ka ga abu baka yi tambaya ba, baka kyautata zato ba, ka buɗe baki shari ya fito daga bakinka. Na farko baka sani ba. Mecece alaƙa ta da waɗannan yara baka sani ba. Na biyu ma tukunna ƙananan yara ne 'yan shekara 9 zuwa 10, ba wacce ta zama baliga a cikinsu. Bayan haka kuma kai kana jin cewa kai wane ne da wani sai ya zo ya gamsar da tunaninka ko ya gamsar da tsammaninka. Kai wane ne? Yanar gizo fa duniya ce ta masu ra'ayi daban-daban, ta masu tsari daban-daban. Duk ta kusurwar da kai ka ji ba irin tsarin ka ba ne sai ka kau. Ba ka zo ka ce zaka kawo wa mutane ƙauyanci da duhun kai akan wai kai sai an bi irin tsarin ka ba. Abin bai bata min rai ba, abin tsoro ya bani. Cewa ashe ƙarancin ilimin namu har ya kai wannan matakin, ya kai wannan munzalin da kawai duk wani abin da baka fahimce shi ba to wannan abin suka ne, abin zagi ne a wajenka. Kuma an yi magana ka ce kai gaskiya kake faɗa? To ma sauraro kun dai ji wallahi abin da ya faru kenan na farko wanda na ji mamakinsa kuma ya bani tsoro. To amma ina da sako ga su masu gudanar da shafuka na Algaita da mai suburbuɗa da masoyan mai suburbuɗa da sauransu. Da fara dai ba abin da zan ce muku sai godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, kuna matuƙar ƙoƙari kuma kuna taimakawa wajen yaɗa manufofi na mai suburbuɗa da Algaita. Wanda kowa ya sani ɗaya daga cikin makasudan abubuwan da muka sa a gaba shine muga cewa mun taimaka wajen kawo sauya irin zubin tunanin mutanenmu. Ya zama daga kullun sai dai wani yayi abu za mu mora, muna yabo muna kaza, ai sai suwa ne. Mu san za mu iya tashi mu ma mu yi wani ya yabe mu kuma ya mora abin da muka yi. Mu samu abin gadara da hujja. Haka zalika ya zama a koda yaushe mun gyara mu'amalar mu da yan uwanmu, mun koyi san yan uwanmu, mun koyi mutunta junanmu, mun koyi daga kimar mu da darajar mu. Saboda yanzu ko kun ki ko kun so, da bazar magabatan mu muke rawa, ba da bazar kanmu ba. Saboda me? Saboda mun zama huhun ma'ahu kuma ba kwa so a faɗa. To ba kwa son ku gyara ne shi yasa ba kwa so a faɗa. Amma duk wanda yake so a gyara to wallahi zai so a faɗa saboda ya gyara. Me yasa an kai wanka ka shafa mai kai tsefe kanka kake zuwa gaban madubi ka duba? Saboda madubi ya gaya maka cewa ka yi kyau ko baka yi kyau ba. To kaddara tafiyar mai suburbuɗa, tafiyar Algaita da ta masoyansu, tafiya ce ta zama madubi. Za mu nuna abu a yadda yake, za mu faɗa abu a yadda yake. Damuwar mu ba wani ya ji daɗi ba, haka zalika ba wani ya ji ba daɗi ba. Damuwar mu a san akwai matsala kuma a gyara ta. Saboda haka sako na ga waɗanda suke tafi da waɗannan shafuka, Group da sauransu, ku ci gaba da ayyukanku, ayyukanku suna kyau, jinjina gare ku. Amma abin da nake so na haska muku shine, kada ku yi la'akari da yawan tara mutane ku yi ta tara tarmahaha a cikin waɗannan ƙungiyoyi da shafuka, saboda idan kuka yi sake masu rubabbun tunani irin waɗannan suka zo suka cika wannan shafi ko suka cika waɗannan group group, to hakan zai kori masu nagartar cikin ku, haka zalika zai hana wasu masu nagartar shigowa cikin wannan group ko kuma shafi. Kun san Bahaushe ya ce tarin tsintsiya ba shara, ita ma kanta shara ce. Saboda haka dan Allah ku dinga sa ido akan waɗanda za su shigo cikin waɗannan shafuka ko group group suna yasassun magana, suna zagin mutane, suna cin zarafin wasu. Ku sani barin hakan zai gurɓata mana manufar tafiyar mu ne. Saboda haka don Allah kar ku damu da tara mutane, duk wanda baya da amfani, hasali ma koma baya yake ƙoƙarin kawowa, to Ustaz Lazim ya kamata a yi da shi.
Eh? Afwan. Ina ashwaki ne. Wato ainihin misalin sai a yi waje da shi.
To kun ji Ustaz Lazi ya ce a yi wajen rod da shi. Ephraim, Nasiri Dan Kwakur, Karib, Isa Abdullahi Isa, Sadiq Atiku Abubakar, Abubakar Eka, Alamin Makama Amjiz, Najib Magaji da duk masu bayar da gudunmawa, jinjina gare ku kuma a ci gaba da kaftawa.
Wato Buzo ɗan Filla, zan so na rufe wannan jawabin naka da wata 'yar magana.
To bismillah babban mutum.
Masu hikima sukan ce, kidahumai sukan yi tasiri ne yayin da masu basira suka rabbaye hannaye suka ƙi yin komi.
Gaskiya ne babban mutum, jinjina gare ka.
A'a, ya haka kuma?
Ya haka yaya?
Ka ce al'amura guda biyu ne kuma ka faɗi ɗaya ka yi shiru. Me ɗayan?
Da kai nake magana ta ko kai nake ba labarin?
Allah shi baka haƙuri.
Amin.
Ai wato Buzo ɗan Fillo da biyu fa duk yake wannan al'amarin fa ina gaya maka. Duk wato waskiya ce wanda yake ƙoƙarin yayi kuma na gane shi.
Waskiyo, wallahi tallahi ranka zai ɓaci fa. Ranka zai ɓaci fa, ya kake ma abu kamar wani ni wani mara gaskiya ne. Kayan wani na sata ne? Shari za a yi min sata na yi? Ko na damfar wani ne? Ye? Ni wallahi ma tashi zan yi tafi, ni ba zan yadda ba. Ina ji ina gani a kalamin shari.
Kai Rangila, dawo ka zauna.
To shi kenan kuma sai a dinga ƙoƙarin a dinga gwada kamar bana da gaskiya.
Ka dawo ka zauna.
To ni kuma sai a dinga gwada bana da gaskiya.
Dan Allah jifa. Dan Allah ka nemi wuri ka zauna, ba wani wannan. Duk wannan alayin naka ba inda zai kai ka.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi kiyaye.
Ni fa wallahi.
Kai, me haka? Ustaz Lazim zaka farmaka?
To akan me zai dinga min irin wannan abin da gangan fa yake min dan ya fusata ni fa?
A'a, kana dai so kai ka gwada ka fusata kai wani abin da za a ce an sallame ka ko? Ka zauna.
Ai billahi alazim ko sharbe ne zaka na faɗi a ƙasa. Billahi alazim ba zan yadda ka fita daga wannan makaftar ba. Har sai mun tabbatar da abin da ya kawo mu zuwa cikin wannan makaftar.
Hayya to ayi din mana. Ayi din mana, laifi na yi ko sata na yi ko damfara na yi. Eh?
Ba abin da kai Rangila, ka kwanta da hankalinka. Masauraro, kada ku manta kuna tare da wannan shiri mai suna Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku daga tashar Dala FM mita 88.5 tare da ni Buzo Dan Fillo da kuma matukan shiri ko kuma makaftan cikin makafta. Kada da ku manta, kama daga wannan shiri zuwa sassa da kuke ji a cikin wannan shiri duka za ku iya samun su a cikin manhajar Algaita Dub Studio, wato Algaita Dub Studio Extra. Kuma ina muku albishirin cewa hatta fina-finai da muke fassarawa za ku samu da yawa daga cikin su a cikin wannan manhaja.
Ai na jima akwai sabon fim da ya fito, shi ma kamar yana ciki ko? Wannan ya ma sunan fim din?
A Sarkin Ruwa kake faɗa ko?
Eh tabbas, Sarkin Ruwa yana ciki ko?
Kwarai ma kuwa babban mutum, gwara ma daga tuna min akwai fasara ta fim ɗin Sarkin Ruwa wanda shine sabon fim da ya fita daga kamfanin Algaita Dub Studio, shi ma kuna iya antayawa ku kalle shi a cikin manhaja.
Wato Buzo Dan Fillo, wani abu ya bani mamaki.
Eh, menene baka mamaki?
Ai wato nace bari zan dan ɗana wannan manhaja na gani ko zan samu ire-iren abubuwan da suka shafe ni. Ai wato kawai sai na ci karo da wata hira da wani yayi da wata a harshen Larabci a cikin wannan manhaja. Abin ya bani mamaki.
A wai a cikin manhajar ka samu wannan al'amari?
Ƙwarai ma kuwa, dan a wannan lokacin ma har nake jin wasu kurakurai, nake cewa ya kamata a fito a yi fashin baki ga al'umma saboda kar a musu birin-birin.
Hayya, wai dai da aka je aka dawo mutum dai sai ya dawo da munafunci a cikin magana. Ha, haka mutum zai kare yayi.
Ai wannan al'amari muna kansa tunda ba wai abu ne wanda aka yi shi ƙarfi-ƙarfi ba, abu ne wanda kowa sai da ya dace a yi wannan abu, ko ba haka ba? Kuma ya zamana aka ce za a kawo Ustazan Lazi ya zo yi abin da ya dace. To kuma ina ga wannan ba abu ne wanda za a ce an tirsasa wani ko kuma an abin da wani ba, ko ba haka ba?
Ƙwarai ma kuwa, wannan abu haka yake, ko a shari'ance wannan abu an yi shi akan daidai wallahi.
Haka ne, shi wannan al'amari dai muna dawowa kansa, amma kafin nan akwai sashenmu na gaba, wato sashen dogon labari.
na ci gaban soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo. Za mu je mu saurare shi, in muka dawo za mu ci gaba akan maudu'in ma'amala, sannan kuma za mu zo mu ci gaba akan wannan al'amari na fayyace larabci a kafta.
Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata bamisiriya a Cairo, kashi na 16. Ba zan manta ba ina faɗa muku cewa na juya na kalli Samra, na gabata motsi, idanunta ya cika da ƙwalla. Nan take na ji hawaye ya cika min idanuna. Sai ga wannan mutum ya zo daidai ta kaina, ya kalle ni ya murmushi mugunta, ya ɗaga takobi. Kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ne ta maimaitawa kenan yayin da na samu kaina cikin wannan matsatsi. Kamar an watsa min ruwa, na ji na tashi a gigice daga nan nauyin baccin da nake yi riƙe da wayata a hannuna. Har na farka ina ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai na ji wasu hawaye masu ɗumin gaske sun fara kwaranyowa daga idanuna. Irin hawayen nan da baka ma san lokacin da suka fara gangarwa daga idanunka ba. Irin waɗannan hawaye su ne hawayen damuwa mai matuƙar zurfi. A wannan karan hawayen da nake zubarwa ba wai kan komai ba ne face tausayin kaina da kaina da na fara ji. Na ce wai wannan wani irin yanayi ne na samu kaina a ciki. Ya zan yi in kawo ƙarshen wannan babban sinkin cakwakiyar da nake ciki? Na jima ina zaune ina dogon nazari. Idan na ji a raina kamar in haƙura da Samra, kawai sai in tuna da kalamanta na maganar ƙarshe da muka yi da ita, inda take nuna damuwarta da kariyar zuciyarta dangane da maganar da na taɓa kawowa kan cewa ko dai mu haƙura ne. A ɓangare guda kuma ina tuna rayuwata da irin halin da zan iya samun kaina ciki fiye da wanda nake ciki idan na rasa ta ko kuma na saka ta cikin damuwa tare da ɓatawa da iyayenta. Ina cikin wannan tunanin ne sai na ji wayata tana ƙara. Na zaci Samra ce. Dubawar da zan yi sai na ga wacce tafi min Samra ce da kowa ma, wato mamata a bar ƙaunata. Na yi sauri na ɗaga tare da faɗin assalamu alaikum mamata ta kaina. Ita kuma ta amsa da wa alaikum assalam yaro na, ɗana na kaina abin ƙaunata. Na gaishe ta cikin ladabi da biyayya tare da ƙoƙarin ɓoye damuwar da nake ciki. Bayan mun gama magana da zami sai ta ce min, Shamsuddin, ka san dai ni na haife ka ko? Kuma dai ka san na san ka fiye da saninka. Na ɗan yi jim kaɗan sai na ce, haka ne mamata, wani abu ne ya faru? Sai ta ce, a tunaninka kana ganin duk yadda ka kai da dabara za ka iya ɓoye min damuwar da ke cikin muryarka ne? Bayan gashi ya bayyana min a fili kamar baƙar kaza a tsakar rana? Na ja numfashi tare da faɗin, wane ni mamata? Sai ta ci gaba da cewa, ka san kuma koma me kake ciki za ka dai iya sanar min ko? Na amsa da sauri na ce, eh wallahi na san haka. Ta ce to ka sanar da ni duk abin da ke damunka. Yanzu kuma za ka gaya min, karka ce sai an jima don na san halinka. Yanzu yanzu gaya min ka ji ko? Na ce to mamata. Na zayyana mata duk halin da na samu kaina tun daga farkon haɗuwa da Samra har zuwa halin da muke ciki a yanzu. Mamata ta yi shiru na 'yan wasu daƙiƙu sai ta ce min, wannan kawai shine abin da ke damunka? Na ce mata eh shine kawai, babu wani abu bayan shi. Sai ta ce to insha Allahu damuwarka ta zo ƙarshe ka ji ko? Na zaro ido cikin mamaki na ce na'am mama. Ta ce ka ji abin da na faɗa, insha Allah ka sa a ranka in dai wannan damuwar ce to ta zo ƙarshe da yardar Allah. Na ji wani daɗin gaske ya kama ni, amma duk da haka ina cike da mamaki, domin kuwa ina ta tunanin ta yaya ne mama za ta taimake ni a cikin wannan yanayin da ake ciki. Ko da yake na san mamata da jajircewa kan duk abin da ta sa a gaba, ga ta da basira da hikima. Sannan babban abin da na sani game da mahaifiyata shine duk matsalar da ni ko 'yan uwana muka samu kanmu ciki sai inda ƙarfin ta fa ya ƙare. Don haka muke matuƙar alfahari da ita. Mamata ta ce, kana ji na kuwa? Na ce sosai ma kuwa mama ina jinki. Sai ta yi min tambaya kamar haka, da ni da mahaifinku akan wace aƙida muka rene ku har izuwa girman ku? Na ce mata mama, kun rene mu a bisa aƙidar hurumin uku. Sai ta tambaye ni me hurumin farko. Sai na amsa mata cewa shine sanin matsayin Allah da kuma Allahn tashi shi kaɗai. Ta tambaye ni me hurumi na biyu? Sai na amsa mata cewa shine sanin mutum da kuma martaban mutuntakarsa. Ba ta yi wata wata ba sai ta sake tambaya ta me hurumi na uku? Ni ko sai na amsa mata da cewa shine gano baiwar da Allah ya yi maka da kuma gode masa ta hanyar jajircewa wajen amfana, amfani da kuma amfanuwa ga kai, makusanta, al'umma da kuma muhalli. Sai ta ce da kyau. Sai kuma ta sake tambaya ta, lissafo min abubuwa uku da muka koyar da ku akan cewar ku kasance cikin shirin fuskantar su a duk lokacin da kuka yi wani yunkuri mai amfani.
Sai na amsa mata na ce, na farko, mu kasance cikin shirin fuskantar ƙalubale. Na biyu, mu kasance cikin shirin fuskantar masu bakar aniya, 'yan kushe da sare gwiwa. Sai ta ce min na uku fa? Sai na ce mata tsekon lokaci, domin abu baya faruwa a lokacin da ba nasa ba. Kamar yadda sai a lokacin damuna ake ruwan sama, sai a watan Ramadan ake azumtar wata cir, kamar yadda sai asuba ta wuce rana ke bullowa. Sai na ji mamata ta yi wani ajiyar zuciya. A fahimta ta na fassara hakan a matsayin farin ciki da kuma godiya a cikin zuciyarta na cewa ban manta ba kuma ban sauka akan koyarwarsu ba. Sai ta ce min, Shamsuddin, idan waɗannan aƙidu da muka koya maka sun suma, to daga yau ina so ka farfaɗo da su, ka jajirce a kansu, kada ka yi wasa da su. Ka ji ko? Na ce to mamata. Sai kuma yanayinta ya sauya lokaci ɗaya. Daga sautin muryarta sai na ji yanayinta ya dawo faran-faran. Ta ce min, a yanayin da kake ciki, tabbas cikin sauƙi zaka iya rasa alƙiblarka, amma kada ka damu. Cikin annashuwa da farin ciki sai ta ci gaba da cewa, ka nutsu sosai ka ji abin da zan gaya maka.
Ƙarshen fita na 16 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.
Sashen dogon labari kenan, da fatan masu sauraro kun ji daɗin wannan sashe. Ga masu buƙatar maimaita sauraron wannan sashe, za ku iya antayawa izuwa cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra, izuwa fannin ɗauka, izuwa fannin dogon labari, za ku ga wannan labari na soyayya ta da wata mamasriya a Cairo fita ta 16. Sai ku danna kaftawa daga nan a kafta. Idan a makara ka shigo cikin wannan shiri, kana tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda yake zuwa gare ku daga tashar Dala FM mita 88.5. Yanzu kuma hallo za mu dawo cikin maudu'in mu na mu'amala, inda muke magana akan zubin tunani da kuma tasirinsa akan mu'amala. Muna ba ku labari dangane da abu na farko da ya faru wanda ya bani mamaki kuma ya bani kunya, dangane da yadda wasu daga cikin mutanenmu suke tunani kuma suke gudanar da mu'amalarsu. Yanzu kuma zan ba ku labari na biyu wanda wasu na tabbatar sun sani amma da yawa ba su sani ba. Wannan abu shine ma ya fi wancan girma kuma ya fi wancan ma ba da takaici da kunya. Akwai wannan shahararren malami wanda yake ɗan ƙasar Zimbabwe, malami mai suna Mufti Menk, wanda kusan za a iya cewa kowa ya san shi, musamman ma matasa. Saboda wannan malami ya taka rawar gani wajen wayar da kan matasa akan al'amura da yawa. Hatta a wannan gidan ma akan sa wa azuzzukansa. To wannan mutumi ya zo ƙasar Najeriya kwanaki kaɗan da suka wuce. Ya ma zo garin Kano ya gabatar da jawabai ko in ce lakcoci. Amma kafin nan jihar Katsina ya fara zuwa, inda ya je jami'ar Alƙalam University. To, mun dai san cewa shi ɗan jami'a a koda yaushe ana ganin sa mutum ne wanda yake kasancewar yana yawan mu'amala da ilimi. To a harkokinsa ma zaka ga bambanci tsakaninsa da wanda baya layin ilimi kuma bai san ma darajar ilimin ba. To sai ya zamana shi wannan babban malami ya je wannan jami'a zai gabatar da lecture. Amma abin mamaki, abin takaici, ya zama na ɗalibai na wannan jami'a da suka taru a wannan babban ɗaki na taro, sai kawai suka mai da wannan ɗaki na taro tamkar wata kasuwa ko wata tasha ko gidan biki. Sai surutu ake ca. Wannan malami yana wajen, ya tashi zai yi jawabi, sai surutu ake ca har ta kai ga yana musu magana cewa da Allah su dan yi shiru, yana so ya gabatar da jawabinsa. Amma wallahi mutanen nan suka ci gaba da hayaniya. Ƙarshe kawai sai ya ce musu ya yi farin cikin zuwa, amma magana ta gaskiya sun watsa masa ƙasa a fuska, sun ba shi kunya, domin ba su mutunta kawunansu ba. Ya zo tun daga wata ƙasa domin ya gansu, ya gana da su, amma kuma sai surutu suke, sun maƙi tsayawa su saurare shi. Ya ce to shikenan, tunda abin haka ne zai koma, zai tafi, ya fasa gabatar da wannan jawabi. Wala Allah in Allah ya yi wani lokacin sai ya dawo. Kuma ya nuna cewa tabbas sun nuna girman kansu kuma sun nuna isa. Yanzu dan Allah dan Annabi wannan ba abin kunya ba ne? Yanzu dan Allah dan Annabi wannan ba abin bakin ciki da abin haushi ba ne? Kuma a hakan wai a ce maka daga 'yan jami'a ɗalibai, sannan kuma aka ce mutanenmu ba su san tsari ba, ba sa san bin tsari, ba sa da kan gado, su ce an zage su. Ga abu nan dai ƙarar a fili wannan, ga abu nan bayyananne kowa ya gan shi. Sai yawo yake a kafofin sada zumunta. Zan ma sa muku sautin ku ji yayin da yake wannan magana, ko da ke fasara na riga na fasara muku, amma dai za ku ji maganar da yake da turanci, za ku ji muryar sa yayi magana, inda wanda ma suke jin turanci za su tabbatar da abin da na faɗa haka ya faɗa.
Ai wato Buzo dan Filla, irin wannan al'amari inda a wata ƙasar da aka ci gaba ne, wallahi har labarai sai sun ɗauka.
Sosai ma ko babban mutum.
Ni ma kaina wannan abu wallahi ya daɗe yana ƙona min rai kuma yana bani mamaki.
Mun yi magana da wani sai ke cewa a to ai ka san dama Katsina Katsina. Nace masa kaga ba wani maganan Katsina, mutanen mu kusan yawancin su haka suke. Saboda irin wannan ta faru a nan garin Kano kuma a gabana ina wajen abin ya faru. Akwai wani taro da aka taɓa yi a nan jihar Kano, an gayyato gwamna, an gayyato minista na wasanni da matasa, wato Solomon Dalung. Wala an kira shi zai gabatar da jawabi, ya tsaya a kan dandamali yana ƙoƙarin zai yi magana, amma mutane sai surutu ake yi, ana shewa, ana tafawa kamar a wani gidan biki fa. Yana ta ƙoƙarin janyo hankulan mutane amma suka yi biris da shi kamar ba da su yake magana ba. Ƙarshe sai da ya ɗaga murya ya ce, wai shin ku mutanen Kano ba ku da tarbiyya ne? A ce babba ya zo, shugaba ya zo, kuna hayaniya, kuna da tarbiyya a haka? Jama'a ku ji fa, ku ji fa, wannan ba abun kunya ba ne? Kuma sannan an yi magana mu ce mun fi kowa tarbiyya, mun fi kowa da'a, mun fi kowa sanin ya kamata. Rudan kanmu muke yi wallahi. Saboda a rayuwar mu ta yanzu ban ga da'a ba kuma ban ga tarbiyya ba wallahi. Ya zama da bature da mukan yi wuf mu ce ai baya da tarbiyya, to wallahi bature ya fi mu tarbiyya. Tunda bature ya ce kalmomi uku ka riƙe su kar ka taɓa yin wasa da su: sorry, please, thank you. Ma'ana kalmar ya haƙuri, kalmar dan Allah, kalmar nagode. Ya ce ka riƙe waɗannan kalmomi guda uku. Baturen ya zo ya same ka ba zai fara maka magana kai tsaye ba sai ya ce maka excuse me. Zai tambaye ka wani abu sai ya ce maka pardon me. Ba zai nemi wani abu a wajenka ba sai ya ce maka please. Sannan ko da lokaci ka bashi yayi magana da kai, bayan kun gama zai ce maka thank you. Muku a nan sai kana tafiya mutum ya zo wucewa sai ya ce ma gafara. Kana zaune ƙaramin yaro zai zo ya same ku, wane yana nan? Ba sallama ba, ina kwana ba, ina wuni ba, komi. To ina tarbiyya take? Babu. Yaro mara tarbiyya kuma girma yake zama mutum mara tarbiyya. Yarinya mara tarbiyya girma take ta zama mata mara tarbiyya. Tarbiyya ba wai a shiga ta kare ba fa, ba wai a sa kaya ta kare ba. Dan kawai ka iya shigar kamala idan har zuciyarka watsatsiya ce, kwakwalwarka wargajejjiya ce, ayan gudu ba tsira ba ne. To ai ka zama anguli ne da kan zabo.
Kuma Buzo dan Filla, wannan magana ta kafa haka take, domin akwai hadisi wanda yake magana akan Ubangiji yake cewa la yanzuru ila suwarikum, baya duba zuwa surorinku. Daga ƙarshen hadisin kuma yake cewa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, shi yana duba ne zuwa zuciyoyinku da kuma ayyukanku.
Gaskiya ne wannan, haka ne Ustaz Allazi. Haka ne. Saboda haka babu wani abun burgewa a rashin kan gado, a rashin tsari, ka gwada wa irin to me ni ba rana to sai aka yi sai ai ba abun burgewa ba ne. A hamaganci ne wannan ai. Grading hamaganci ne. Shi yasa mai wayo mai hankali duk inda ya je sai ya saduda, sai ya ƙi yin komi, sai ya shiru, ya zama shiru shiru, ya fahimci yadda mutane suke gudanar da abubuwa. Daga wannan sai ya koya ya ga yadda ake yin abubuwa bisa tsari. Amma kidahumi wawa shine in ya je waje yadda ya saba yi a unguwarsu ko ya saba yi a wani waje, in ya je wajen ba zai tsaya ya nazarci ko ya karanci inda ya je ba, kawai sai fara gudanar da al'amura kamar yadda ya saba yi a wajen da ya baro. Haka zalika idan bako ya zo gare ka, duk wasu irin ɗabi'unka da komi sai ka saduda ka ajiye su a gefe, sai ka dawo ka nutsu, ka fahimci wannan wani irin mutum ne. Yanayin mutum ne mai son a yi ta surutu ko a mai son raha ko mai son wasa ko mai son a koda yaushe a dinga magana ne akan abubuwa manya masu muhimmanci. Ka karanci mutum tukunna kafin ka tafi da shi. Wasu ma har tambaya suke. Ni na yi mu'amala da mutane waɗanda yake wanda ba 'yan nan ƙasar ba, misali kamar Turawa haka ko wasu 'yan wasu ƙasashen ƙetare. Wani abin sai kana tare su sai su ce maka kana mu'amala da kaza ko kana son kaza ko kana ra'ayin kaza. In ka ce a baka damu ba wani abu tukuna sai su yi a gaban ka. Amma ba haka ba za su yi ba, ba za su yi ba. Saboda suna ƙoƙarin tun ba san ka ba, ba san me za su iya yi wanda za ka ji ba daɗi ba. Amma wanda bai waye ba, wanda yake da ƙauyenci da gidadanci a kansa, kawai in ya je waje yadda ya saba yi a ko'ina haka zai zo yi a wajen. Ba a yin haka. Shi yasa za ga yawanci mutanen da ake ganin wayayyu ne sun iya mu'amala da kowa. Za su iya zuwa samu wanda yake wayayye dan boko su yi mu'amala da shi, za su iya zuwa samu dan ƙauye su yi mu'amala da shi, kuma kaga kowa na jin daɗin mu'amala da su. To waɗannan mutane su ne wayo, saboda suna iya saita kansu ta yadda za su iya mu'amala da kowa, kuma ba wani abu ba ne, kawai suna ƙoƙarin su fahimce ka ne, sukan nutsu ne su jingina duka wani tsari nasu, su jingina duka wani zubi nasu, su fahimci naka tukunna, sai kuma su saita nasu yadda zai daidai da naka, sai ku zauna lafiya. Martaba bako, karrama bako, martaba mai ilimi, girmama malami masani ba abu ne wanda sai ka je makaranta zaka san shi ba. Sanin ya kamata ma kawai ya ishe ka ka san wannan. Rashin sanin wannan daidai yake da rashin hankali. Kuma wallahi mu sani babban abin da ya bambanta mutum da dabba hankali ne. Me yasa ba a shari'a da dabba? Me yasa ba a shari'a da mahaukaci? Me yasa ba a shari'a da kankanin yaro? Saboda rashin abu ɗaya ne, dukansu abu ɗaya ne ba su da shi, yasa ba a shari'a da su. Hankali. To kaga nan ka duba zaka san daraja da muhimmancin hankali. Hatta a cikin Kur'ani mai girma akwai ayoyin da idan Allah ya kawo su sai ya ce yana magana ne da masu hankali, ko kuma ya faɗi wannan magana ne ko da masu hankali za su gane. Kaga ko a nan ma Allah ya gwada cewa wasu saƙonnin da masu hankali yake daga cikin mutane ba shashashu ba. Shi yasa yake da muhimmanci mu san cewa wallahi muddin ba mu da hankali, muddin ba mu da ilimi, wallahi tallahi in za mu kai biliyan a doron ƙasa ba za mu taɓa tasiri ko kawo wani sauyi na ci gaba ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mu daina ruɗan kanmu, mu daina yi wa kanmu ƙarya, domin wala ƙarya muke wa kanmu. In dai muka ce a haka ne wai za mu ci gaba, wala ba inda za mu je. Ba inda za mu je. Na yan uwanmu yan kudancin ƙasa sun fi mu kan gado, sun fi mu sanin ya kamata, kuma sun fi mu sanin kimar kansu. Idan kuna so ku ji me yasa na faɗa haka, ku bi ni bashi a shiri na gaba. Zan gaya muku, zan kawo muku hujjoji ƙarara, za ku gansu kuma. Kamar yadda muku alƙawari, zan sa muku maganar wannan malamin, wato Mufti Menk, ku ji jawabin da ya wa ɗaliban wannan jami'a ta Alƙalam a Katsina.
Noticed is the excitement is there. I am excited as well. But you have not respected yourself. Wallahi. I am your father. I can tell you the truth. The truth is you are very rowdy, making too much noise talking from your mouth. So I'm disappointed at the level of noise that you are making. You don't need to use your mouth. For that reason, I am leaving, inshallah. Next time I will come back.
Kuma ka ji abun takaicin ma, yana ma wannan jawabi din kuma har laudai suna ci gaba da surutu. Ka duba fa ka gani saboda Allah.
Gaskiya dai kam abu bai yi kyau ba. Kuma amfanin kawo shi irin wannan waje kenan domin a nuna wa mutane cewa ɗaya daga cikin manya-manyan nau'o'i na rashin ɗa'a shine wani babba ya zo wajen taro, ku zauna kuna ta surutu tamkar ba wani muhimmin mutum ba ne ya zo wajen. Wasu dama da sun ga haka sai su juya su fita.
Tabbas kuma hakan daidai ne. Ni kaina akwai lokacin da na taɓa fuskantar wani abu makamancin haka. Ni kin zuwa ma taron ne saboda a yanayin yadda aka gayyace ni taron ma ba a bani muhimmancin da ya dace ba. Saboda haka ban je ba ma. To wannan kenan, yanzu kuma mun da Rangila, wai me yake faruwa ne?
Ba abin da yake faruwa, lafiya lau, normal.
Ka tabbatar?
Kwarai ma kuwa, eh, normal.
Masu sauraro, kada ku sha ba, kuna tare da shirin Mai Suburbuɗa wanda ke zuwa gare ku a tashar Dala FM mita 88.5 tare da Buzo Dan Fillo da kuma matukan shiri, wato makabtan makabta. Yanzu kuma za mu antaya gabar da kuka daɗe kuna jira, kuma abin da yasa na bar wannan gaba zuwa ƙarshe saboda ban san me ke iya faruwa ba, ta yiwu a yi na tashi. Kaga saboda haka gwara a kai ƙarshe ta yadda faɗuwa za ta zo daidai da zama, kawai daga nan a tashi kowa ya kama gabansa. Ustaz Lazi.
Assalamu alaikum.
Ka bar shi, ka bar shi kawai, ka bar annabi ne. Tun da ba kai sallama ba, tun da ba sallaman kai ba. Amma yanzu an yi magana wani salamu alaikum saboda wato kai sallaman shigowa yin rashin mutunci ko? To ayi mu gani.
To yanzu daidai akan wannan magana, Ustaz Lazi, wai larabci ne a kai ma kanka ka ce ka saurari wannan ɗauka ɗin da aka yi na a maganar Rangila da masoyiyarsa Balarabiya ko?
Tabbas shakka babu na ji wannan ɗauka. Kuma na gigita, na firgita, na ɗimauta.
Ka kuma tabe.
A'a, ni ban taɓe ba. Ban taɓe ba. Saboda ba ni ne na zo na yi wa larabci rugu-rugu ba.
Eh, in baka yi wa larabci rugu-rugu ba, ni ko ƙarshen ta nama raga-raga.
Me ya kawo wannan maganar kuma? Daga an kawo ni na warware zare da abawa? Sai ka kawo magana za ka mu raga-raga a kan mene? A kan mene? Buzo nan Fillo, wannan labari da aka ce za a yi, kawai mu fara shi a ya wuce wajen kawai.
To shikenan masu sauraro, yanzu dai kamar yadda kuka buƙata, musamman ma a can shafinmu na Mai Suburbuɗa na kafar Facebook, kun kada ƙuri'unku, sannan waɗanda suka fi samun rinjaye su ne waɗanda suka buƙaci cewa a shigo da Ustaz Lazi ya zo ya tantance wannan larabcin da Rangila ya yi, kan cewa wannan larabci ingantacce ne ko kuma dai tarmahahan larabci ne je kana yi ka.
Hanya.
Oho dai. Za mu sake sanya wannan kafci domin Ustaz Lazi ya sake ji, sai ya gaya mana menene yake gani dangane da wannan kafce na waya da ya gudana tsakanin Rangila Master da kuma budurwarsa da ke ƙasar Masar.
Da an ce Balarabe ya ce ba a yadda ma akwai ta ba. Da na ba da kunya ta wannan ɓangaren, yanzu kuma ana neman wata yadda sai an kunyata ni ne akan larabci ko? Shikenan.
Yau a kunna ko?
Halo? Habibiti.
Yau wato tsayar, kaga tun a nan ma an yi abun da 'yan bal suke cewa foul. Menene habibiti? Wato ainihin misali habibti ake cewa.
Da kyau Ustaz Lazi, mu je gaba.
Hanya. Kai fa haluki.
أنا بخير، عيني عليك يا حبيبي.
Eh habibti. Alhamdulillah.
Gimtse, a nan ta ce aini alaik ya habibi, ma'ana idanuna suna kanka, amma tun tsire da dariya na ta dibi-dibi na wai alhamdulillah. Ya ɗauka tambayar su ta yi waya yake ko wani abu makamancin haka.
Kai dai ba za ka kare da duniya lafiya ba. Ta yabe ni ta ce tana idan tana kaina, ba san ce na gode Allah ba. An ce maka ban gane me ta faɗa ba ne?
Dakata Rangila, ba fa musu aka ce ku yi ba, fashin baki aka kira shi yayi.
Har fari ma sai na yi a kafta gaba.
افتقدك يا نور القلب.
Bi kai shukran. Habibi, habibti. Kai fa Masar.
Gimtse, a nan kuma wato ainihin cewa ta yi aftaqadak ya nurul qalb.
Ma'ana wato ina kewarka ya hasken zuciyata. Buɗan bakin sa wai bi kai hukura, ba ma shukuran ba wai hukura. Hakan kuma yana nufin wai lafiya lau na gode. Ta ce tana kewarsa shi kuma wai lafiya lau ya gode.
Hayya.
A kafta.
مصر بخير؟
مصر رائع، سأكون قريبا إلى النيجيري.
أستاذ الذي بخير، شكرا، الحمد لله الحمد لله. أستاذ الذي أصحاب الذي بستا وأمير بوزو وهمار كل سيرو أجمعين بخير، شكرا، الحمد لله الحمد لله. يا حبيبتي حبيبتي حبيبتي.
Gimɗe cewa ta nan da wani lokaci kaɗan ta kusa da shigo Najeriya. Wai buɗin bakinsa wai ustazin lazi bai kai da shukuran. Wato ustazin lazi yana nan lafiya. Kuma har da cewa wai wahimaru kwarkwar sinu, wato da kuma jaki kwarkwar sinu shi ma yana lafiya, wa Amiru Buzo shi ma yana lafiya, bai kai da ajma'in dukansu suna nan lafiya. Wato fa ce masa ta kusa ta zo Najeriya, amma kuma yake amsa mata tamkar tambayarsa ta yi waɗansu. A kafta.
تذكرني دائما يا حبيبي.
أنا از جو أنا جو إلى المكبت، استوديو مكبت. الحمد لله. FM دالا في إلى كانو.
Maza gimɗe tana cewa ya kasance da ita har abada, amma yana gaya mata cewa wai ana go fa ilal makaft. Makafta ce wai makaft. Ya gama dibidibinsa ne yana so ya ce mata wai gashi nan wai yana hanya ne wai zai ji Dala FM Kano. Abin da ta faɗa daban, abin da ya mayar mata daban. Tamkar zai ka ce wa mutum yau wace rana ce, kawai sai kalle ka ce maka lemo.
Wayo, wai lemo.
Allah ko yana gaya maka buɗe ɗan fillo. Gaba ɗaya babu alaƙa.
Za ka ga alaƙa kuwa. Za ka ga alaƙa. Za ka fuskanci alaƙar da ke tsakanin hannuna da fuskarka. Za ka sani nan kusa.
Kanka ake ji Rangila, kanka ake ji. A kafta.
تحية للجميع، سأتصل بك لاحقا، اعتن بنفسك.
حبيبتي حبيبتي.
Nan cewa ta yi ya gaida kowa da kowa kuma ya kula da kansa. Wai sai tsaya na wasu dariya-dariyan ban tsaya na wani habibti ya habibti ya habibti.
Hanya.
A kafta.
إلى اللقاء ونحبك.
شكرا دليلا، إلى اللقاء إلى اللقاء، ما شاء الله.
Nan ce masa ta yi ilal liqa wa nahbak, wato sai an jima ko kuma sai wani lokacin, kuma ina ƙaunar ka. Wai shukuran dalilan, me shukuran dalilan? Kawai kai shine kuma ya ƙara da ilal liqa ilal liqa, saboda ina ga abin da kada ya iya kenan. Masha Allah, kuma kowa ma ya iya faɗa yi, ba baƙon larabci ba ne.
To yanzu dai a taƙaice dai ka gama fashin bakin ka kenan.
Na gama.
Yanzu me zaka iya cewa akan wannan larabci?
Ba abin da zan iya cewa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan waje an yi wa larabci fyaɗe, an keta wa larabci haddinsa.
Subhanallahi, ka ce ka tobara aka yi.
Ai kuwa shadidun.
A'a. Ya haka?
Ina ce an gama. Kun gama abin da kuke so ku yi ko?
Eh, larabci an gama tantance larabci kam.
To na bar ku lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
A'a, Rangila, ina zaka je? Zo mana Rangila.
A ba komi. Sai wani lokacin, na gode. Ba komi, Allah ya saka da alheri.
Kai, wannan Rangilan yana da matsala wallahi.
Ustaz Lazi, wallahi tallahi sai dai ba za ka fito ba. Amma wallahi ka fito yau da bacacan baki za ka je gida.
Allah ya fi ƙarfinka tun da ya gama da su Fir'auna kai ba komi ba ne.
Eh, tun da ya gama da su Abu Jahal kai ma ba komi ba ne. Tun da Allah ya gama da su Abu Jahal to kai ma ba komi ba ne. Munafikin banza da mimi kawai.
Buzo, kana jin barazanar da yake min ko? Kana jin abin da yake min saboda an kawo ni na aiki kuma na yi.
Rabu da shi da Allah, duk barazana ce, rabu da shi. Ai kai ma ka faɗa ka ce barazana. Me zai iya maka? Ba abin da zai iya maka.
Wallahi sai dai ba za ka fito ba. Amma wallahi tallahi yau jikinka sai ya yakuwa.
Kai, zaka tafi ne ko zaka tsaya bakin ƙofa kana gaya wa mutane magana? Baka san aiki muke a nan ba? In zaka dawo ka zauna, ka dawo ka zauna. In zaka fita ko ka fita. Shikenan, dama mun riga mun zo ƙarshen shiri.
Shikenan kawai na tafi. Ba zan zauna da munafiki ba. Za ka fito ka same ni. Wallahi za ka gani. Jikinka wallahi sai ya yakuwa.
Rangila, idan jikina bai taushe ba baka tsoron Allah. Ba ya kuwa ba yi taushe ba. Wallahi bana tsoron ka Rangila. Jikina ya taushe ma bana tsoron ka Rangila.
To yanzu dai Ustaz Lazi, kwantar da hankalinka, magana ta riga ta ƙare. Abin da ya kamata ka yi ka riga ka yi, Allah ya saka da alkhairi.
Buzo ɗan filo, ya kamata a bani tabbacin cewa za a bani kariya da tsaro, saboda wannan dakaran mai kai kamar kabewa baya da mutunci na gaya maka, domin kaɗan daga cikin aikinsa ya rabe a jikin bango ina shawo kwana ya rade ni da katako.
Ka kwantar da hankalinka Ustaz Lazi, ba abin da zai maka, tare za mu tafi da kai, ai ba zai maka komai ban da yana wajen. Masauraro, kada ku manta wannan shiri bayan an kammala shi za ku iya antayawa zuwa cikin manhajar Algaita Dub Studio Extra. Ku sake maimaita sauraron sa, ko kuma waɗanda ba su samu damar sauraro ba za su iya sauraron sa a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra.
Haka zalika duk wasu sassa da kuka saurara a cikin wannan shiri za ku iya maimaita sauraron su a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra. Haka zalika akwai fina-finai fasararru waɗanda za ku iya kallo a cikin wannan manhaja ta Algaita Dub Studio Extra. Da wannan nake cewa madadin shugaban gidan rediyo, madadin shugabar shirye-shirye, ni Buzo Dan Fillo, madadin makafta nake cewa kowa ya tattara masauraransa ya fece.